An gigita shi, an yi ta gudu da shi, wai ya zama kayan sayarwa. Lala komai haukan mutum ya san ka sunkuce mutum ka gudu da shi, tsakanin adalci da zalunci sunan wannan me?
Zalunci.
Allah da ya ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu, wancan bai fada cikin zalunci ba? Ya isa ya iya fada da Allah? Allahu la yuha la ba iya yaki da Allah. To a wancan bagiran suna yayin sace mutane, suna yayin kashe mutane. Me suke nema? Kuɗi. Me kuɗi? Zinare, azurfa, ko abin da aka ƙaddara aka kiyasta daga jikin zinaren ko azurfa. Kama mai kamar naira, kama mai kamar riyal, kamar dala, kamar furan, kamar euro. Ai ba su ne asalin kuɗin ba ko? Kowanne ana auna shi ne asali zinare, azurfa. Ko ba haka ba? To garin nasu su akwai ma zinare, ana iya haƙa. Sai ya ga babansa ya shiga haɗa baki a je a yi ta harbe mutane a gari, a kore su. Aka kore su, sai wayansu turawa ne ko wayansu masu ƙananan gidan duna, jajaye ne su, sai su je sai su ba mazauna gurin wanda suka haɗa baki mai yawa, ku je kasuwa kaza ko gari kaza ku harbe su duka. Don suka yi farar suka gudu, sai a sa injina sai a ta haƙo zinare. Kai ga babansa na yi, ya ga kawai ana cika tukunya tukunya da zinare a gidansu. To ko da baban ya mutu, an tashi cikin magada baka jin akwai wannan ɗan ne? Sai ya ce kai baba, ya ce wannan sana'a ba ta da kyau. Ya ce ɗaya kuɗi ne ai an tara. Ya ce wannan kuɗin da aka tattara guri kaza, rami kaza da rami kaza, ya ce yaushe za su cinye shi? Ya ce ina roƙon baba dan Allah a tuba daga wancan mugu abu. Ya ce ba kyau. Ya daure ya gaya wa babansa, sai man rufa-rufa ya nuna kai ya yarda. Da yaron ya tafi sai ya bi shi daga baya ya harbe shi da bindiga. Eh mana. To da ɗansa da kuɗi mai ya fi so? Ta isa abduddina, bawan kuɗi ya halaka. Ya jama'a, ciwon kuɗi ɗin nan fa ya yi ɓarna ta wuce a faɗa. Ni dai wato duk furfuran nan ta da kake gani tun da nake da tattaɓa karatu da na yi almajirci nan da can da can da can sama da shekara 60 na yi ɗin nan, wallahi ban taɓa ganin wata shekara da ta zo wa duniya da masifa kamar shekarar corona ba. Ni kenan. Wanda sun san wata cutar da ta kai corona, su kuma ilimi dama wa fawqa kullu dhi ilmin alim, sama da duk wani mai ilimi to wani ya kwan gabansa. Lokacin da ta zo tana tashi tana ruguge tana buga babbar ganganta, 'yan kanzagi na mata amshi, wayansu 'yan kanzagin 'yan siyasa, wayansu 'yan kanzagin miyagun malama, wayansu 'yan kanzagin majiya ƙarfi samari, wayansu 'yan kanzagin munafukan mata, ta ko'ina kiɗa suke.
Allah ya amsa.
Sai ga murya tana fitowa, sai ana ce wannan nan fa ba wani abu ne, ko kawa ce tsakanin ƙasa kaza da ƙasa kaza akan kuɗi. Na taɓa jin sun faɗa haka. Ko ba akan me? Kuɗi. Yawwa, da kansu ce ai ko kuka fara, ɗaya ya ce ko kuka fara, kuɗi kuke nema, ce ko ma kuɗi kuke nema, duk an yi haka ko ba a yi ba? Mun gano akan me?
Sai aka ce to yanzu ya za a yi a yi babban caca a samu azaman kuɗi? Sai aka ce a kulle kowa, ce kowa baya da yanci, lockdown. An yi. To in ka san zamanin da aka taba hakan faɗi, amma ni ba sani ba. An yi ko ba yi ba?
An yi, malam.
To muna kukkulle, in aka ɗan ba mu dama mu fito mu sha iska har kuka haɗu da 'yan ƙwaya da dangi. Na ce jama'a, kun ga kulle wannan, na ce za ta biyo baya fa, za ta biyo bashi. Na ce to yanzu akwai ma'aikatar da ta kai shekara 40 ana aiki da leburorinta dubu kaza, injinanta dubu kaza, dare da rana ana aiki. Sai lockdown ta zo ta ce kowa ya tsaya. Daidai wannan lockdown din, ina aikin leburorin? Ina aikin injin din? Duk injin ne zai tsaya a sake yi masa ki ya tashi? Sai aka ce duka a rurrufe. Sai na ce kun ga nan gaba, na ce in ka ga mun sai wani kaya da muka saba da shi, to na da da ne kan a kulle mu, tunda in ba a yi to ina kayan? Duk ranar da aka daina noma abinci, duniya kuma ba za ta daina cin abincin ba. To dole wanda yake ajiyar nan shine za a zo ana ci. Babu kuwa ita ce yunwa. Jama'a, babu ita ce yunwa. Haka ne ko?
Haka ne.
To ku yi tsayi da hankalinku, mu yi tsayi da hankalinmu. Don Allah, kafin corona da yanzu, wane lokaci ne ya fi wani lokacin tsadar kaya? An ɗan ƙara mana kamar ₦2 akan kowane, ko wani ma ya ninka?
Ninkawa.
Wani ma ya ninka ya wuce. To kun gani ko? Tun da aka tsaya, to kan a tashi a sake takawa, to bashin wancan talaucin yana tafi. Allah ya mana tsari.
Amin, malam.
Akwai wani lokacin da na zo na yi wani yabo don menene, wato da jini a baka ake zubar da farin yau. Sai na ce ga shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya ce 'yan Najeriya in an buɗe fa ku je ku yi noma, Najeriya fa ba ta da kuɗin da za ta siyo muku abinci a waje. An taɓa faɗan haka. Sai na yi ta addu'a, na ce mun gode, Allah ya saka maka da alheri. Na faɗi wannan.
Kwarai ka faɗa.
Ko ban janye ba. To jama'a, kaddara da daga ranar duk tsadar nan da muke gani ta hatsi a yau, a ce ba mai noma ba fa, da ya ninka nawa? To ga wata ƙasa nan gabar da mu, mu zuwa mu 'yan Najeriya, ko burodi ka je saya, in ka sai guda ɗaya ka ce a baka uku, sai a ce a'a, ka bari ɗan uwanka ma ya samu, don babu.
Allahu
Allah kar ka kawo mana bala'i.
Amin.
Halin da muka shiga na ƙaƙa za a yi, Allah ka hayar da mu.
Amin.
Allah ka tausaya mana. Allah ka tausaya wa duniya gaba ɗaya. To yanzu lokacin da aka ce duk a kulle, duk ai kaza, duk ai kaza, mu dai kan talakawa waye abin bai shafa ba?
Babu.
Ya shafi kowa? To da Allah an kulla wannan, an kulla wancan, an kulla wancan. To in aka kwalli aka fito, ya kamata tsakanin wancan kullalle da wannan kullalle ɗaya ya kulla wa ɗaya sharri kuma? In kowa ma bai ji tausayin mu ba, mu ya junan mu bai kamata a ce muna jin tausayin mu ba? To wannan tsada da 'yan kasuwa suke yi wa mai zuwa ciniki gurinsu, to akan meye ne wai?
Yayya.
Wannan magana ya kamata in dube shi a matsayina na musulmi mai rai, mai ci, mai sha, kuma haka wanda ma ba musulman ba, duk an haɗe a wajen tuka tuwo a ci.
Kwarai.
To wanda ba musulman bayan ma ya duba, Wannan cutar mutane da ake yi ta juna akan tsada, mutum ya je kamar nan da Jingir ya saro abu daga Jingir zuwa cikin garin Jos, inda da kwalta biyu da ya zuba mu kusan haɗewa ya zama gari ɗaya ba. Kana zaman da manyan hayoyi gaba ɗaya an ba da dama ana yin gini, da yanzu ya kusan zama birni ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? Kamar yadda wato Omdurman da babban birnin Sudan suka haɗe, sai dai kawai kana tafiya ce ka wuce nan ka shiga nan. Manyan birane ne amma sun zama ɗaya saboda duk an gini. To sai mutum ya je saro abu a Jingir ko a Mangu. Ina nake wa'azin? A Jos. A wace ƙasa? A Najeriya. Wanda suke gudun sun san garuruwan da na faɗa. Da Allah daidai ne daga Jingir zuwa nan a ƙarawa abin da aka saro 5,000 a mayar da shi 7,000? To na ba ku aiki, ku je ku bincika.
Saka gama lafiya.
Ana neman ƙazamar riba ko ba a nema?
Ana nema.
To idan da Sudan aka je ko Chadi, in an dawo shi kuma ya zama nawa? Allah jama'a, mu fa tausaya wa juna. In fa mun tausaya wa juna, mun tausaya wa kanmu ne fa. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Masu tausayi, Allah mai rahama yana tausayinsu. Allah ka ba mu halin tausaya wa juna. Allah ka tausaya mana.
Amin malam.
Allah ya kara ma lafiya.
Bayan haka mu ɗauko na 'yan siyasa. A ce mutane, idan ka ga yadda 'yan siyasa suke bin ƙauyuka in suna yaƙin neman zaɓe, wallahi wani babban mutum an ka gan shi a wani gidan sai ka ce inda yake ado ba ya iya shiga wannan gidan ya zauna ba, sai ka gan shi ya zauna a toka. Da Allah taimaka musu, za su ba ku ruwa, za su ba ku kaza, za su sai sun duba abin da ya dame ka. Ya ce yanzu duk wurin nan ashe ba rijiyar burtsatse? Ya ce ai ba, ai babu. Ya ce to a jefa makuriya, ya ɗau alƙawari tsakaninsa da Allah zai yi. To mu ɗauka ya wa wannan wayo, amma lokacin da yake faɗan maganar, ai Allah na jinsa, ai Allah na ganinsa. Ana wa Allah dabara?
Abada.
Yukhadi'una Allah wallazina amanu.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Anfusuhum ne ko anfusahum?
Anfusahum ne.
أنفسهم وما يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Ko ba baya mana.
Allahu akbar.
Allah ƙara ma da
Shi munafiki wanda ko ba da ya so ya ce maka shi musulmi ne, wallahi munafiki ba da gaske yake ba. To me yasa ya faɗa? Wai niyyarsa wai shi wai yana yaudara Allah ne, yana yaudara masu imani. Ana iya yaudara Allah? A ce bari a saƙa wani abu a zuci dan Allah amma kai ya ji. To amma sun yi haka sai Allah ya ce yukhadi'una Allah, manufarsu wai suna yaudara Allah ne, wallazina amanu, kuma suna yaudara wanda suka yi imani da Allah. Allah ya nuna musu kansu ji da wai wa ma yaqda'una illa anfusahum, ba wanda suke yaudara sai kansu, sai dai wawaye ne. Wa ma yash'urun, ko a jikinsu ba sa ji ko a jika cewa sun cuci kansu da kansu, gani suke wani suka wa. Wala ɗan siyasa wanda aka wuce ana mabusa gashi nan ya fito, wanda yake kulle guda nawa?
Magabata.
Suna da yawa. Shugaban yamurancan na kwanakin baya da ya ce a dinga harbe 'yan sanda da sojoji, ya ce a kakkama a kashe na kashewa, da ƙyar in yana waje shi ma.
Ma baya waje. To sai 'yan agalandan ɗinsa da suna cewa, gwamnati kin ce za ki ma shari'a, yanzu kai mai hankali a samu wani mutum ya zo ya ce a kashe 'yan sandan ƙasa, a kashe sojojin ƙasa, a kashe talakawa, haka ya ga dama. Don Allah, in dai da hankali da imani, wancan mugun mutum ya yi laifi ko bai yi ba? A bashi ko a mar hukunci? Sai aka yi sa a can aka kama shi, sai aka ce to a saka yashi, ba za a yi mata tasa ba, a gabatar da shi a gaban kuliya, a auna a ga aikin da ya yi laifi ne ko ba laifi ba. In yana da yadda zai kare kansa ya kare. Sai yaransa ya ce so ba su yadda ba, don mai za a kulle shi? To ya riga ya shiga hannu. Ai ga wani ma lauya daga waje ya zo zai sa baki ya ƙwace shi. Da ya zo ya ce to ai gashi an kawo, ga fuka alkali, ga ku zo ku yi jawabi. Za ka ce a'a, so ai da suka je suka ce za su yi ga can can inda aka ɓoye shi, ku harba bindiga a gun yadda kuka yi a waje. Suka ce ai an hana su. To sun yi fushi, ba za ma su shiga kotun ba, balle su kare shi. Ai ba kariyar dama, ko akwai ta?
Babu ita.
Sun yi hakan ko ba su yi ba? To a cikinsu mutum 10 ne ko 30 ko 40 ko kuma duk jiha? Kun ki ba da amsa. Rabin jiha tana goyon bayansa ko ba ta goyo?
Duka suna goyon baya.
Ko ya fi rabin jihar?
Duka ne.
Gwamnonin na goyon bayan ɓarnarsa ko ba sa goyon baya? To ni kawai.
Sarakunan su ma.
Sarakunan suna goyon baya ko ba sa goyon baya? To yau za a biya ni bashi. Na ce muku kar ku zaɓi su wa'yancan, ba su dace da shugabanci ba. To yanzu kun yadda? Yan siyasar Najeriya sun yadda? Yanzu wa'yannan in kace su ne shugaban ƙasa, to ƙasar zubar da jini ko ƙasar zaman lafiya?
Ƙasar zubar da jini.
Allah ka ba mu kariya. Allah ka kiyaye mu daga miyagun 'yan siyasa. Wallahi in an duba 'yan siyasa ba za a rasa mai goyon bayan su ba. Daga arewa ba za a rasa ba. Idan ko yana goyon bayan su, to yana goyon bayan a kashe arewa duka. Kuma idan mutum kana gani ka ce ka yadda ga igiya ya sa a wuyanka, ka ji abubuwan duk da ya faɗa, ya kace to wannan igiya ta hannunka ta mai? Ya ce a'a, ta zarge wuya ce, amma kai ba zai zarge maka ba, amma yana roƙonka ka ɗan rataya a wuyan.
Zai kashe shi.
To mai imani ya rataya ya ce ka riƙa ja a hankali a hankali. To kunne ya ji. 'Yan siyasar Najeriya, kun ce an yi alkawari cikin ƙasarmu akwai ƙa'idar zaɓe. To idan ku an ce da ƙa'idar zaɓe muna da 'yanci, shin mu ne za mu yi zaɓen ko ɗan siyasar ne zai zaɓa mana? In ya ce ko ba ku isa zaɓe ba sai shi, to ya ƙwace wa sauran duka 'yanci, ya haɗa nasa 'yancin da na sauran, ya ce shi zai yi. Kai to da so samu ne da a cikin mu talakawa da ba ma goyi bayansa ba. Haka ne? To in kunne ya ji dai. To jama'a, ga bashi na biyu, shi ma ku biya ni yau. Kwanakin baya a jihar Filato, jihar gaba ɗaya, gwamnati ta ce a yi zaɓen ƙananan hukumomi. Sai wata muguwar ƙungiya ya ta kira nata ya nata, ta ce duk wanda ya yarda shi ƙwallo ne a cikin kafirai kar ya yarda ya zaɓa.
Mu kuma nan sai ka jama'a, mu kuma al'ummar musulmi mu fito mu yi zaɓen.
Haka aka yi.
Sai an ga yawan. Mun yi ko ba mu yi ba? To mun samu ciyaman a Jos ta Arewa ya ci da ƙuri'a dubu nawa? Ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, shugaban ƙaramar hukumar ya ci da ƙuri'a 160,000 da 'yan kai. Wasu sun ce da 62. To ƙasar Inyamurai ma an yi zaɓe. Shi kuma ba shugaban ƙaramar hukuma ba ne, gwamnan jiha duka. Shi kuma ya ci da dubu nawa?
100,000.
Dubu nawa shi kuma ya ci? 100,000. Wasu suka ce da 12, wasu suka ce da 15. Na ɗau da 15 ɗin. Yawwa jama'a, to da 162,000 da 115,000, ai wani ya fi wani.
Nesa ba kusa ba.
Saboda haka ciyaman ɗin Jos ta Arewa yana tanganda gwamnan Anambra.
Kwarai.
Ko bai kai shi ƙuri'a ba, bai kai shi jama'a ba.
Kwarai. Kwarai.
Dama na ce muku ba sa nan. Yanzu kun yarda?
Mun yarda.
Yadda malam.
Ba ma mu yi jayayya ba.
Ƙaramar hukuma shugabanta ya ci da 162,000. Jiha gaba ɗaya ta ci da 115,000. Ka san dai ana cutar wasu,
Kwarai kuwa.
Ƙwarai ka.
ana zaluntar wasu. To je ka kai nazari suwa ake cuta.
Allah ya kara ma lafiya.
Jama'a, ya kamata fa mu yi hattara.
Gaskiya ne.
Mutum ya fito talaka, ya ɗau bindiga ya kira nasa ya nasa, ya ce duk caji office a harbi DPO, a harbi 'yan sandan Najeriya, a harbi soja. Aka yi sa'a aka kama shi, sai jama'a sa gaba ɗaya suka ce su suna tare da shi, a sako shi. Wayannan sun dace su maka shugaba? To wace irin ƙwaƙwalwa su wanda suke da shi ne 'yan siyasar banzancan?
Lalle ba.
Wace irin ƙwaƙwalwa suke da ita ce 'yan siyasan can masu shirme? Ya kamata mu riƙa tunani. Bayan haka, jama'ar musulmi, gane da Allah, mu gane wai menene kwanciyar hankali ne. Jama'a, ka saci, mutum ya je saci kayan wani da wanda ya je wahala ko dako ya yi, wa ya fi jin daɗin bacci ne?
Ya dako.
Wanda ya dako ya tabbatar wannan kaya nasa ne, wallahi ya fi wanda ya ji mutumin da ya dako ya samu 10,000, wallahi ya fi wanda ya saci miliyan 10 jin daɗin bacci.
Kwarai kuwa.
Amma duniya, me kake tsammani in suka je gaban Allah ranar tashin kiyama? Aka ce wannan kuɗinsa ne na dako, wancan kuma na sata. Kaga mai na sata nan ya kaɗe. Mu kiyayi zalunci. Ubangijin Allah madaukakin sarki ya ce, ya ibadi, ya ko bayina, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Ya ku bayina, ji Allah Ubangijinmu, Ubangijin talikai gaba ɗaya, ya ba da tabbaci da dahir, ya ce inni tabba ni Allah Ubangijin talikai haramtu zulma ala nafsi, ba na zalunci, wa ja'altuhu bainakum muharrama, kar ku ji da wai na sanya zalunci wani ya cuci wani tsakaninku da juna muharrama, abin da na haramta, na hana, ji Allah. Ba dama musulmi ya cuci musulmi, zalunci ne Allah ya hana. Ba dama musulmi ya cuci kafiri, zalunci ne Allah ya hana. Ba dama kafiri ya zalunci musulmi, zalunci ne Allah ya hana. Dukanmu kuma bayan Allah ne, kuma da zai hana ya ce ya ibadi, wa ya fita ba a kira shi ba? Saboda haka jama'a, Da malama da 'yan kasuwa da sarakuna da 'yan siyasa, a kiyayi zalunci. Ubangijinmu Allah ya hana.
Allah biya ka da aljanna.
Ya matan aure, Allah sarki, wala ana wani kallo a duniya. Wato wani ya fito da iyalansa zai raka ta gidan surukinsa, uban matar. In suna tafiya tare, kai da baka san dawar garin ba, in ka haɗu da su su biyu, sai ka ce ka haɗu da wata mata da baranta suna tafi. Domin akwai lisanul hali,
Ƙwarai.
akwai wani harshe yana magana, amma ba irin magana baki ba yake, shi da halin da ya shiga kawai yake magana.
Na'am.
Idan mutum ya je gona wacce ta yi yabanya, satin da ake ruwa ana yayyafi, ya ganta, ya koma bayan an yi sati 2 ko 3 ba a yi ruwa ba, sai gonar ta ce masa tana shan wuya, amma ba da baki take magana ba, tana yi ne da lisanul hali.
Ƙwarai.
Mutum ya ga gonan nan ga ta duk ta yankwani, ai ta yi magana.
Ƙwarai da aniya.
A cikin magana nan ko ta ce ina samun ruwa ko ta ce ba na samu.
Ba ruwa.
In ta yankwane mai ta ce?
Ba ruwa.
In ka ganta kore shar mai ta ce?
Tana samun ruwa.
To lisanul hali. Kaga mutum da matarsa za su je raka ta gidan sirikinsa, a je a gaida baba da baba, kaga suna tafiya tare, mijin lisanul hali ya nuna maka ai wannan baran wannan matar ce. To yana shan wuya a gida, yana shan wuya a gida. Kaga shi ya mutsike, ya mutse, ita kuma ta kumbura tem,
Allahu Akbar.
alamar rauni a jikinta babu, shi kuma alamar murjewa a jikinsa babu.
Allah ya kara ma lafiya.
To da magana
Ƙwarai.
in ba sa'a ba, duk hatsin da ya siyo ya kai gida sacewa take, in ba sa'a ba. In ba sa'a ba takan riƙe wuyan rigarsa ta danna ma ashar, in ba sa'a ba.
Ƙwarai.
Jama'a mu ji tsoron Allah. Mu maza mu ji tsoron Allah, mata ku ji tsoron Allah. Wacce ta cuci mijinta ya yamutse ya gigita, ta yi zalunci. Ubangijinmu Allah ya hana zalunci. Ya ibadi, ciki da mata aure ko babu? Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Ke mai cutar miji kin ji. Jama'a akwai mutumin da za a zo mutane sun kai wajen 10 ko nawa suna cewa inda so samu ne da an ba su ƴar wani, yarinyar ga karatu, yarinyar ga hankali, yarinyar ga kaza, ya ganta da kyandirin da Allah ya bata, mahaifi ya yi tarbiyya mai kyau. Sai mahaifin yana ce to shi ba zai ba kuwa ba sai ya ji labarin halin mai nema. Aka gaya man na wani baya son aiki, ya ce ban da shi. Aka gaya man na wani ga samu ga zagin suruka, ya ce ban da shi. Aka gaya man na wani aka ce ga samu ga romo amma kayan sata ne, ya ce ban da shi. Ko ba za a iya yin wannan binciken ba. Sai ya zo aka tara mutane da limamai da alaramomi da manyan gari masu kyan hali da komai, aka ce wani nagari ne ya fito da, sai aka ɗauki ya mai daraja da aka mata tarbiya aka kwashe. Da ya yi facaka da kayan gara ya cinye ƙarta. Sai zai ci kaya ya ƙare. Ya ce dama ya gane ba ta da kunya. Ta ce na mene ne? Ya da sassafe bai gama shirya ba za ta zo ta tambaye shi. Wani ma sai zagi ubanta.
Subhanallah.
To wannan yarinya ko dai ta ƙara ƙiba ko ta rame.
Ramewa.
Za ta rame ko za ta ƙara ƙiba?
Za ta rame.
Wallahi wani idan ya dawo da ita bayan shekara ɗaya, da zai ce Ya sake ta, ba saurayin da zai neme ta don ta tsufa a shekara. Yunwa, zagi, walakanci, tsumma. Ana yi ko ba a haka?
Ana yi.
Wanda ya haka mai adalci ko azzalimi?
Azzalimi.
Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Da Allah mazaje na cikin ya ibadi ɗin nan ko ba sa ciki? To ko masu cutar mata, ka je ka auro guda biyu ka tare a ɗakin ɗaya, duk wacce ta maka magana ka gasa mata muguwar magana, ka haɗa duk da mahaifinta, to za ka tsaya a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Ina amfanin cutar juna ne jama'a? Wa'azin na yau ba ya cin gofa da gashi. In kuna shakka, ku auna kabbarar satin da ya wuce da ta yau, za ku ga muryar wata ta fi ɗaukaka.
Allahu Akbar.
Don menene? Tun da aka yi wa'azin ya shiga gidaje, to ya shiga gidana. Sai dai in ji tsoron Allah, in bi Ubangiji, in tuba kawai. Kai ma ya shiga gidanka. Wallahi sai dai ka ji tsoron Allah, ka bi Ubangiji kawai. Kuma wallahi idan muka bi Ubangijin zai yafa baya. Kuma kan mu girman kai, in mun gyara mu ce da Allah tsakanina da ke wance da ku da nake zauna da ku, na yi hada-hada da na tuba, da Allah ku yafe ni. Kana jin ba za su yafe ba? Su ma ka yafe su, sai ka ga Allah ya kwararo mana arziki ya fi gaban aƙida ya ma. Wa ma zalika ala Allah bi aziz.
وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
Allah ka bana tsari. Subhanallah. Ina miyagun malama masu cutar jama'a. Mutum ya karkatar da kwakwalwar mutum dan ya je wajen fatawa, wai dan ya ƙwace makuɗi. Wallahi tallahi waɗansu ministocin ba dan bokaye ba da sun kyan hali. Wallahi tallahi waɗansu shugabannin ƙasar ba dan miyagun malama ba da sun yi kyan hali. Wallahi tallahi waɗansu attajiran ba dan miyagun malama masu muguwar fatawa ba da sun yi kyan hali. Ko wannan ma ba a samu masu karkatar da fasarar ne. Zamanin corona ba akwai wanda suka dinga bin gidajen gwamnoni suna ce a daina sallah ba, kuma ana ce musu sheik. Ko babu su? Sun faɗi gaskiya ko ƙarya? Shika-shikan musulunci nawa ne?
Biyar.
Ku taya ni. Tauhidi.
Azumi. Zakka. Haji.
Sallah ba ta fito ba? To ina malami, ina cewa ya goyi bayan a kulle masallaci? Huwa alimun min ulama isu'i. Malami ne daga miyagun malamai. Haka sai Usman bin Fodiyo ya dinga kiransu. Domin kuma jikokin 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 jikokinsa. Tunda gaskiya ya faɗa, mu ma za mu maimaita. Allah ka tsare mu daga ulama usu. Sun hana duniya sakat. Kuma malamin min ulama usu ba, wa zai je ce ya goyi bayan a rufe Ka'aba? Malamin zai ce a dakatar da haji. Anya ba cikin ulama usu? Kai to ta cizgo da gashi. Allah ka kiyaye mu. Allah ka kebo bayi. Jama'a ga baki ɗayanmu mu sani Ƙofar tuba na buɗe. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Tabbas Allah yana son masu dawowa daga batan kai su tuba. Wa yuhibbul mutatahhirin, yana son masu tsarki na imani, na aqida, na kyan hali, na haƙuri, a faɗi gaskiya da riƙon amana. Saboda haka wanda ya dawo ga Allah zai tarar da Allah tawwabar rahima, mai karɓar tuba ne, mai jin kai, mai tausayi. Jama'a, mu je mu tara 'ya'ya da mata, mu gaya wa juna gaskiya. Wallahi kowa ya san sana'ar da zai yi. Ba dai kana wauta ba, kowa na aiki kana mutsuka certificate a aljihu ko? To ta turawa certificate yawanci ya yi expire. Allah kaɗai ya san mai digiri ɗayan da bai da aiki. In dai duk na nan Najeriya suna da aiki, a wata ƙasar kan masu digiri ma na rasa aiki. A wata ƙasar mai digiri biyu ma yanzu akwai marasa aikin yi. Ko ba a samu?
Akwai da yawa.
To ina certificate ɗin? Da garma ya je ya yi, ba zai samu kunyar da zai kari masara ba?
Za a yi.
Wallahi, komai karatunka, samu aikin da za ka ci abinci.
Gaskiya ne.
Dan baka isa ka ce ka daina ci ba. Lalawa zai jure wa ƙin cin abinci kwana 20? Ni dai ba zan iya ba. Ko ba?
Ba za mu iya ba.
To mu yi aiki. Ubangijinmu ba mai son mu kaman Allah. Ya gaya mana wato fa'ida da basira da hikimar rayuwa. Duniyar nan ya ce, "Inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha." Iyaka fa rayuwar duniya ayyukanku ake aunawa. To wancan na kwance da baya aiki fa, ya ce haka ya ga dama. Ce to ka ga dama ka daina ci, ka ga dama ka daina sha, in ba tsoro ba.
Ba zai yiwu ba.
Rashin yin aiki, da son samu ne, da ba a samu samari na bacci rana ba. To ka ce wahalar da ko yaya? To tsoho kuma ya ce mi? Mu tashi mu yi aiki, mu nemi halaliya. Da yardar Allah, Allah zai raba mu da masifar da duniya take ciki na sace-sace, kidnapping, cin amanar iyaye, cin amanar 'ya'ya, cin amanar talakawa. Wallahi in kowa ya tashi an yi aiki don Allah, Allah zai wanke zuciyoyinmu duka. Allah ka mana wannan baiwa.
Amin, malam.
Wai ka duba, wai har buri, wai dan adam har buri yake yi, ina ma abu ya yamutse. Yanzu ka duba, in kana mamaki, dan Allah, kwanan nan ba mu ta jin mutane suna ce, "Za a ƙara kuɗin mai, za a ƙara kuɗin mai, yanzu za a ƙara." Ya ka ce, "A ina ka je?" Ce, "A rediyo." Sai ya zo shagonsa duka, sai ya ce, "Yanzu kaza ya koma kaza." An ƙaran? Kayan shagon da ya siyo bayan fatansa na ƙarin man ne ya je ya sayo ko tun kafin a ƙara?
Tun kafin farashi.
Tausayi ya nuna ko rashin tausayi?
Rashin tausayi.
Shin yana son a masa rashin tausayi shi ma?
A'a, baya so.
Haba jama'a. A riƙa kai abu da baka, za a yi ƙarin mai. Abu kaza sai ya kai kaza. Abu kaza sai ya kai kaza. Wannan tunani daga shaiɗan ne. Mu mu zamanto masu tausayi. Wanda ya ce in jifa ya wuce kansa ya faɗa kan uban kowa, maguzanci yake yi, ba Islam ba.
Ƙwarai kuwa.
Amma a musulunci, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li nafsihi, li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba wanda imaninsa zai cika, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq, sai ka kai matsayin wato mutum yana so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Dan Allah, wa yake son yunwa?
Babu.
To kar ka so wa wani. Wa yake son ya je kasuwa ya rasa yadda za ya kuɗinsa ya kasa sayan kaza, ya kasa sayan kaza, tsada tana tashi, wa yake son haka? To mu so wa ƴan uwanmu rangwame da arha.
Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Imam ya zo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.